Mahukuntan Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil a jihar Kano ta ce za ta ɗauki mummunan mataki kan ɗaliban da suka ci zarafin wata ɗaliba saboda ta saka rigar abaya. Cikin wata sanarwar da makarantar ta fitar a jiya Talata, shugaban sashen harkokin ɗalibai ya nemi afuwar ɗalibar, sannan ya buƙaci ɗalibar ta shigar da kara a hukumance domin neman haƙƙinta. A jiya Talata ne aka ga wasu matasa na jan abaya da wata ɗaliba ta saka tare da yi mata ihu a cikin wani bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta a wani wuri da aka ce cikin jami'ar ne ta Wudil. Hukumar Kano State University of Technology Wudil ta samu korafe-korafe daga shafukan sada zumunta game da wata ɗaliba da ɗalibai maza suka ci zarafinta saboda ta saka abaya, a cewar sanarwar. Ni shugaban sashen harkokin ɗalibai zan ɗauki mummunan mataki kan wannan lamarin. Ɗalibai sun san cewa su ba hukuma ba ce da za su ci zarafi ko ɗaukan mataki kan wani, sai dai kawai su kai rahoto wurin jami'an tsaro. Sanarwar ta ce abaya bata saɓa dokar saka tufafi a jami'ar ba, saboda haka ɗalibar bata karya wata doka ba.
Zancen abaya ba ne, wulaƙanci ne da tozartarwa. Wannan ba abu ne wanda ya kamata a ce an yaɗa mu a duniya ana kallo ba. Abubuwa sun riga sun mana yawa a arewacin Najeriya. Yanzu kuma wannan yaranmu mata ilimin ma ya gagare su a cikin university. An gaya mana cewa wannan university ce ta Wudil. To muna neman shugabannin makarantar nan su fito su yi Allah wadarai da wannan kuma su kama yaran nan. Idan ma ba za ku hukunta su ba, a ba su warning. Don su ma yaran ba laifinsu ba ne, duk da baligai ne. Wato tarbiyya ce da ba a koya musu a gidajensu ba. Tarbiyya ce da muke lacking a environment ɗinmu. Ga irin ta nan ai.